'Yan uwa masu albarka, wasu ladubba ne guda 11 da suka shafi cin abinci. Zan tunatar, wataƙila ya zamo amfani a gare ni da kuma wanda Allah ya sa zai iya riskan wannan saƙo. Mu sani cewa addinin Musulunci addini ne wanda bai bar wani ɓangare daga cikin ɓangarori na rayuwa sai da yi magana a kai. Yana daga cikin irin waɗannan ɓangarori shine bai bar magana akan abin da ya shafi abinci ba. Akwai ladubba da umarni da hani. Shine za mu tunatar da kanmu waɗannan ladubba guda 11. Abu na farko shine mutum ya samar da guri mai tsafta da zai ci abincinsa a wajen. Abu na biyu shine ambaton bismillah. Ambaton bismillah kafin mutum ya fara cin abinci ladabi ne na Musulunci, saboda hadisin Amr bin Salama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ya gulam, ya kai yaro, sammillaha, ka ambaci Allah in zaka ci abinci, wa kul bi yamini, ka ci da hannunka na dama, wa kul mimma yalika, sannan ka ci abin da ke gabanka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Kaga kenan ladabin cin abinci ana farawa ne da ambaton bismillah. Sannan addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, ko da a ce mutum ya manta bai samu ya ambaci bismillah ba, to ladabin Musulunci ba tsananta maka a ce a abincin bai ciwu ba ko kuma a akwai wani matsala. A'a, za ka iya zuwa da bismillah ka a lokacin da ka manta. Shi ma saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda manzon Allah ya ce idan ɗayan ku zai ci abinci to ya ambaci Allah a farko, idan ya manta to ya ambaci bismillah, sai ya ce bismillahi fi awwalihi wa akhiri. A lokacin da ka tuna sai ka ambaci bismillah, kana mai cewa bismillahi fi awwalihi wa akhirihi, sai ka ambaci bismillah. Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Abu na uku, ya ƴan uwa masu albarka, shine cin abinci ko shan abin sha da hannun dama. Baya inganta, baya halatta ga mutum musulmi mai amsa sunan shi musulmi ne ya ci abinci da hannunsa na hagu, ko ya ɗaga kofi ko moɗa ko gora na ruwa a wajen taro a ga ka ɗaga da hannun hagu kana shan ruwa kuma kai musulmi ne. Wannan haramun ne, kuskure ne, saboda hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutumi yana shan ruwa da hannunsa na hagu ko yana cin abinci da hannunsa na hagu, sai manzon Allah ya hana shi. Sai mutumin ya ce shi ba zai iya hannuwa, ba zai iya ci da hannun hagun ba, shi da hannunsa ba zai iya ci da hannunsa na dama ba, da hannunsa na hagu zai iya cin abinci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake hana shi, sai ya ƙi. Malamai suka ce babu abin da ya hana wannan mutumin ya ci abinci da hannunsa na daman nan bayan umarnin da manzon Allah ya masa, babu abin da ya hana shi sai dai girman kai. Girman kai ne ya hana shi abin nan, kuma ga umarni na manzon Allah, sai ya ƙi bi, sai ya ci gaba da cin abincinsa. Wata rana ma an gan shi hannun ma ya ɗaga ya kai bakinsa ma baya iya, saboda hani da manzon Allah ya masa kuma ya bijire. Ba a bijirewa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zauna lafiya. Abu na uku, ya ƴan uwa masu albarka, shine cin abinci da hannu da yatsu guda uku. Cin abinci da yatsu guda uku, ka ci abinci da yatsa guda uku. In abin yatsa zai iya ɗauka, kamar ɗan wake, kamar wani abinci da ya kamata a ce yana da ɗan guda guda, to sai ka ɗan kwatanta sunnan manzon Allah, ka riƙa ɗauka da yatsa guda uku. Saboda Muslim ya rawaito hadisi daga Ka'ab bin Malik, ya ce ya ba su labari, ya ba wa sahabbai labarin cewa ya rawaito hadisin cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cin abinci da yatsu guda uku. Idan ya gama cin abinci da yatsa guda uku kuma yana suɗe su, manzon Allah yana suɗe waɗannan yatsan. Wannan ya kawo mu a gaba ta huɗu, shine suɗe yatsa, suɗe kwano ko plate ko kula da ka ci abinci a ciki. Ladabin Musulunci ne sai ka suɗe shi. In yatsa ne ka suɗe shi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya umarni da a suɗe yatsu, domin ya ce ba ku san a wanne ne kuke samun albarka a ciki ba. A suɗe yatsa ne za ka samu albarkar cin abinci? Ba ka sani ba. A cin farko ne za ka samu albarkar abinci? Ba ka sani ba. Muslim ya rawaito wannan hadisi. Abu na biyar shine cin abin da ya faɗi na lomarka da ya faɗi ƙasa. Sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in kana cin abinci sai lomarka ta faɗi ƙasa, To ka ɗauka ka ci, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ka je gurin da bai ke da najasa, ko gurin da yake da wasu abubuwa na cututtuka, ko a ƙasa yanzu yadda abubuwa na cuta yake yawo, ka je kawai ka kama cin abinci, in loma ya faɗi ya za ka yi ka ɗabbaka wannan sunna? Shi yasa tun farko aka ce ka samar da guri mai tsafta, saboda in lomar ka ta faɗi za ka ɗauka ka ci kayanka. Abu na biyar, ya ‘yan uwa masu albarka, shine cin abinci tare da wasunka. Ladabi ne na musulunci, kamar matarka, kamar ‘ya'yanka, kamar baƙonka, kamar maƙwabcinka. Ladabi ne na musulunci a fito da abinci a ci tare. Ka koya wa ‘ya'yanka cin abinci tare da su, ka koya wa iyalanka cin abinci tare da su, yana sa soyayya, yana ƙara albarka. Abu na bakwai shine halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi dangane da numfashi a cikin ƙwaryan da za a sha ruwa, ko roba, ko kula, ko kofin da aka ɗauka za a sha ruwa, sai a kama numfashi a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani akan wannan, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza shariba ahadukum, idan ɗayan ku zai sha ruwa, fala yatanaffas fil ina'i, kada yayi numfashi, kar yayi nishi a cikin ƙwaryar. Abu na takwas, ya ƴan uwa masu albarka, shine halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi na cin tsakiyar abinci. A fara daga tsakiyar abinci, kawai ka kama kwakwaye tsakiya, ko kuma ka kama kwakwaye rabinsa, ko in baka fara gefe ba, wani sai ya ɗebo gefensa ko wani tsakiya tsakiyarsa ya kama ci. Wannan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani. Sai dai shi wannan ya rabu kala biyu. Abu na farko, idan abincin ya kasance kala ɗaya ne, to ba a so ka fara ɗebo tsakiya, sai ka ci daga gefe. Idan abincin kuma a gauraye suke, wannan daban, wannan daban, wannan daban, misali an haɗa ɗan wake da alale da wani kalan abinci, sai kaga kai baka son wancan kalan, ga wanda kake so, to sai ka jawo wanda kake so ɗin ka fara da shi. Kala na biyu kuma shine idan abincin ya kasance nau'i nau'i ne da yawa kamar yadda muka faɗa, to ba laifi ka fara da wanda kai kake so. In wanda kake so yana tsakiyar tire ne, sai ka ɗauko na tsakiyar tire ɗin ka fara da shi, sai ka jawo shi gabanka, sai ka fara da shi, tunda baka buƙatan wancan. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Abu na tara shine halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi na shan ruwa a tsaye, shan abin sha a tsaye. Amma saboda rashin ladabi da bijirewa irin wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu za ga suna tafiya a mashin ne ma suna shan rake, wasu suna tafiya a abun hawa suna cin gyaɗa. To ga tsautsayi ya faru, sai ka ga mutum yana ta abun nan, saboda an saba wa bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na 10 a gurguje shine takaita abinci. Ka ci abinci daidai buƙatarka. Kada mutum ya je ya ci abinci ya nakara cikinsa, ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, ya bam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a yake cewa Allah ya albarka ga wanda yake cin abinci gwargwadon buƙatarsa. To idan ka zo kana cin abinci ya wuce buƙatarka, kaga ya wuce ladabin da ya kamata a ce ka ci. Da wannan muke kira zuwa ga al'umma mu kasance masu koyi da bin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzon Allah ya yi hani, ka yi iya ƙoƙarin ka kaga ka guje shi. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, ka yi iya ƙoƙari kaga ka kwatanta gwargwadon ikonka. Sannan duk waɗannan ladubba da muka faɗa ba su kenan ba, suna nan da dama, amma insha Allahu a episode ɗinmu na gaba za mu ambata kuma za mu kawo su gwargwadon fahimta.